Tauraruwa Arewa TV, tashar al'umma.
Wai canjin kuɗi. Kun tabbatar da tuwo bai canza suna? 1984 haka yayi fa. Kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba ɗaya da mutanen Najeriya da tattalin arzikin Najeriya. Shine canjin kuɗin nan da yana 1984 shine sababi ya karyewa arzikin Najeriya. Yara kuke, ku samu dattijai irin muku tambaye su. Kafin Buhari, in mutum zai tafi Makka, alhazanmu in za su tafi Makka ba ruwansu da canji. Kana riƙa ko nawa kuɗin Najeriya ka sa aljihu ka tai da su, kuma a amsa can Makka ana amsa. Duk inda ka zo ana amsa kuɗin Najeriya. Sai ya zo ya canza kuɗi cikin ɗan lokaci ƙanƙane. Shi kenan da bakin deadline ɗin nan da ya sa yana cika, duk wanda adda bakin magana, ina tuna har da marigayi Sarkin Musulmi Abubakar na uku sai da ya yi roƙo sannan don Allah a ƙara lokaci. Ya ce ko minti guda ba za a ƙara daga lokacin da an kasa ba. Kuma ko bana haka za a yi. Na ji mallamai suna ta kira kira, nace kun ɓata lokaci, ba ku san mutumin ba shi yasa. Cewa wai ka a yi wannan, ai an wuce wurin, an riga an bugu kuɗin, ko ba ku ga hotonsu ba? To ina bayan an kashe biliyoyi an bugu kuɗi kuma ka ce ka a yi. To in ba a yi ba to ya za a yi da waɗanda da an ka bugu? Ai magana ka a yi ba taso ba. Sannan lokacin da an ka sa kuma duk ƙasar ga su taru su roƙe bai ƙara ko kwana guda. Haka yana yancin 84. Mutane sun kai hasara da bakin lokacin nan da gwamnati ta sa yana cika, duk inda wasu kuɗi suke da ba a canza ba sun zan sansamin len, ba su da bambanci da sansamin len. Mutane da nan cikin gida da waje sun kai hasara mai yawa. To tun lokacin nan ƙasashen duniya sun ka bar karɓar kuɗin Najeriya tun lokacin nan. Tun lokacin nan ganin hasarar da sun kai sun ka bar karɓar kuɗin Najeriya. Sannan nan mutane da yawa an ka jawo hasara. Na ji wani malami yana bayani, wani Lawal Shu'aib na Kano, Lawal Abubakar Shu'aib, yana cewa waɗanda wasu manya ne yake targeting suna nan sun tara kuɗi, don haka bari a yi canjin kuɗi don su yi hasara. Malam Lawal Abubakar ya ce, Lawal Abubakar Shu'aib ya ce waɗannan da kake targeting ko da an yi ba su za su hasara ba. Waɗanda baka zato, talakawa bayan Allah, waɗanda sun ka wahala sun ka samu kuɗi, kuma sun ka wahala don ka kai, su ne za su hasara. Waɗannan da kake targeting, mafi yawan ma'aikatan bankunan nan duk yaransu ne. Sannan yanzu misali ina da biliyan 5, misali ina da biliyan 5, sai in kire manajan banki, manaja, ga don Allah ga kuɗi na, kun fara canji? Eh, an fara ranka ɗe. Ga kuɗi na akwai biliyan 5 ƙasa, a canza min. To ranka ɗe, ya za a yi? Ka ɗauki miliyan 300 zan baka kai da yaranka. Shekara nawa zai kai kayan sa miliyan 300 nan ga aiki ne? Zai canza min? In ka zo da 100,000 naka yana kula da kai? Duk inda zai samu biliyan 5 ɗin ne ya canza min, ni zai canza don in bashi miliyan ɗin nan 300. Don haka ba su za su asara. Waɗanga bayan Allah da na yi noma sun ka sai da tonka, sun ka yi noman tonka, sun ka yi noman rani, sun ka yi mi, su za su hasara. Don su za ɗauka kuɗi su ta yi banki. Lokacin nan tun da sai haka zuwa banki har 12 dare, sai a ce ku dawo gobe, gobe ha koma, a ce ku dawo banda gobe, har deadline ya cika shikenan an ka baku da buhuwan kuɗi sun zan shara. Shi asababi ya karewan mutane, kuma ya ji irin ɓacin da an kai mai lokacin, kuma ya ga irin bala'in da Najeriya ta shiga da tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya, amma don kusanto ba.